Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, barkamu da sake saduwa wani shirin namu wanda muke yi akan tsarin karatun tafin hannu wanda ake kiran shi da review. So wannan hannu bawan Allah ne still shi ma ya contacting ina ce Calypso yana so ka yi mini review. Bayan mun gama processing hanyoyin da ake bi, na ce to shikenan, bari mu taso kan karatun. So da fara akwai ababen da muke la'akari da shi a hannu kafin nan muke shiga kan karatun namu kai tsaye. Idan muka gama kalla, muka gama screenshotting duk abin da ya zamto ba result a gurin, za mu yi cancel ɗin shi. Bayan mun gama bincika duk inda muke so mu bincika, so sai a shiga karatu kai tsaye ta yanda za mu ji abubuwan da yake ƙunshe da shi ko abubuwan da suke tattare da shi a karan kansa. Wannan ma no need to use it. So wannan ma no need to use it, ya yi haske da yawa. Okay, so wannan ma ya ba buƙatan wannan saboda muna bin shi step by step, muna screenshotting. Wannan ma no need, wannan ma no need. So wayannan sun wadatar a damanka mu gani. Wannan ma haka, wannan da wannan are the same. So bari mu fitar da wannan. So sai wannan, wannan, wannan. To yanzu mu shiga karatun namu kai tsaye. To a review wani tsarin karatun hannu ne da muke fitar da bincike na tsawon dogon lokaci. Yakan ɗauki sati ana bincike kafin za a zo a gaya ma mutum result. Tsarin shi dama ni na tashi ma mutum a technical review analysis ne. Zan tsaya a bi kowane secondary line mu yi bayani akan shi farko kafin sai mu dawo kuma kan mu fara da permanent line, mu shigo secondary line, kafin kuma sai mu shiga sign and sign kenan ko alamomi. So kamar yanzu wannan da na zana lifeline ɗinka, lifeline ɗinka ya representing cewa kasance mutumin da a yanayin tafiyar da rayuwa kana da juriya da dagiya wajen tafiyar da rayuwa. Za ka kasance mutumin da zai yi abu da gaske a wajen tafiyar da rayuwa, amma ya ɗan breaking tsakanin nan gurin da nan haka, inda ya breaking ɗin nan sai continuation, sai ya zama to babu space a nan. So yana representing za ka samu sauyin rayuwa ko canjin rayuwa ko canjin gurin rayuwa ko wani matsala haka da zai taɓa rayuwanka. In ma rashin lafiya, in ma wani jinya haka, in ma kuma abin da ke da alaƙa da canjin gurin rayuwa, kwata-kwata ka je rayuwa inda ba nan ka taɓa rayuwa ba ko ka saba rayuwa ba. Duk ana ganin shi akan haka a review. So wannan abin da yake representing kenan, ɗan rabewa ɗin nan dai, saboda in ka kalli lafiya ɗin naka da kyau, a nan ya to ya yi tick, ya yi tick, sai ya tsaya haka. So sai nan ya tafi kaɗan. To wannan shi ne abin da yake representing. Out of wannan shekarun da kake a nan, akwai sauyin rayuwa tattare da kai. Kuma ka kasance mutumin da a wannan age ɗin zai zamto cewa akwai ƙarancin dagiya ko juriya haka kamar yadda kake da shi misali a baya. Shekarun, let's assume a ce daga irin 50, daga 45 haka to 50 haka, startup ɗin nan ɗin kenan. Saboda bai ƙarasa can ƙasa ba. Wannan abin da shi yake representing kenan, ko in ce abin da yake nuni kenan. So idan muka dawo muka kalli shi kuma brain line ɗinka. Brain line ɗinka daga ciki akwai wani ɗan ɗigo a daidai nan wajen, wanda alamar ɗigo a brain line alama ne wanda shi ma yake representing abu mara kyau ko abun dai da zai zamto sai a hankali. Abu dai da zai zamto cewa irin ko tension ko yawan tunani ko kuma irin yawan abubuwa dai da ke da alaƙa da yanayin tafiyar da irin rayuwa haka, zai zamto cewa abu ne da zai zamto yana takura maka. Ko in ce abu ne da zai zamto cewa irin tunani, nazarce-nazarce, irin dai wannan issues ɗin dai haka, abin da yake indicating kenan. Ko in ce abin da yake representing kenan. So idan muka kuma dawo kan wannan zanen heartline ɗinka, ko da ke shi a karan kanshi structure na brain line ɗin a yanda yake a haka, za ka kasance irin mutumin da yake da ƙarfin hadda akan abu, mutumin da yake da riƙe abu a ƙwaƙwalwa haka. Ka gane, irin mutumin da zai zamto cewa yana da kaifin basira. Za ka kasance mutum mai nazari kuma ka kasance mutumin da yake da samun haske a wajen fagen karatu haka. Bayan haka kuma ka kasance irin mutumin da yake da ƙarfin basira. So idan muka dawo heartline ɗinka ya tsaya daga nan ya taho haka, duk da daga nan haka in ka lura ya yi ɗan yi light, ma'ana bai tick ba, amma dai yanda ya kasance a hakan nan, yanayin ɗabi'a na zuciya, kana da irin son bin ranka, son bin abin da zuciyanka ta raya maka. Still a yanayin ɗabi'a na zuciya kasance irin mutum mai sauƙin kai ko irin mutum mai tausayi. Still.
Za ka kasance mutum mai zafin nema haka, kuma irin zuciyarku irin wanda suke da zuciya ne na never give up. Ma'ana za ka yi abu irin da gasken gaske kake yin shi, kuma kana son cimma nasara kan abu ko cimma buri akan abu. Ba ka irin karaya haka, kana da son cimma buri, kuma za ka kasance irin mutumin da kuma yake da irin sa abu a rai, kuma ka kasance mutumin da kuma is very straightforward. So in muka dawo kan fate line ɗinka, shine nan kuma still yayi haka, sai yayi haka, sai ya rabe biyu daga nan, sai a nan ma ɗan rabe. Rabewan da yayi daga farkon saman nan ya nuna cewa akwai sauyin fagen nema. Wani sana'a ko wani aiki da kake zaka canja ka koma wani daban. In fact, zaka kana wani sana'a ko wani aiki haka, zaka sauya ka koma yin wani daban, ko kuma ya zamto cewa ka faɗaɗa hanyar samun ka. Still kuma ka iya nuna cewa canjin gurin nema. Misali, aikin da kake sai kuma kwatsam transfer ko wani abu ya kai ka wani waje can daban, inda kuma ka tafi ɗin sai ya zamto guri ne da kuma za ka samu alkhairi a gurin. Nan ƙasa kuma da kaga ya rarrabe, rarrabewar biyun da ka ga ya nuna cewa ka zamto mai nema ta hanya daban-daban. Maybe kana aikin albashi, kuma still kana noma, kuma still kana harkar da ke alaƙa da tsirrai, still kana harka da irin dai multiple source of income. So still kana da abin da muke kira secondary line. Secondary lines ɗinka is they are not like kamar permanent line ɗinka. A secondary line ɗinka kaga nan kana da abin da muke kira da sun line, amma ta yi Y-like structure. Wannan Y-like structure ɗin kuma dai irin rabewa ɗin dai ya kalli abin da muke kira duniyar Mercury kuma a sun ɗinka. Ita haka inda shi yake a haka yana nuna cewa kasancewar mutumin da ya samu ɗaukaka a fagen sana'a ko a fagen aiki. Still za ka zamto cewa mutumin da zai samu nasara kuma a aiki ma, aikin albashi zai karɓe ka. Still kuma ka kasance mutumin kuma da irin a lokaci shekaru 30 haka zuwa abin da ya kai irin 35, a wannan shekarun za ka kasance mutum mai samun nasarori haka a fagen rayuwa. Abin da yake indicating kenan. Idan muka dawo kuma gaban, still akwai wani connection line, ko in ce kafin connection line ɗin, ga shi nan kana da wasu multiple lines a nan guda biyu. So in ya wuce guda biyu ma'anar shi daban, amma guda biyu ko guda ɗaya ma'anar su ɗaya. Abin da yake nuna cewa, yana nuna cewa money line muke kiransa, zanen samun kuɗi, wanda yake nuna cewa akwai samun kuɗi a tare da kai. Abin da yake indicating kenan, akwai samun kuɗi a tare da kai. Shi wannan sun line ɗinka shi nasara yake representing, ba wai kuɗi ba. Akwai samun nasara a rayuwanka, musamman a irin age ɗin da kake 30 zuwa 35, akwai samun wasu gagarumin nasarori haka misali a rayuwanka. Amma su kuma shi yana indicating samun kuɗi ne. Idan muka dawo kan wannan zane, progressive line ne. Shi progressive line ma'anar shi mutumin da zai samu nasara a sannu a hankali, ba irin nasarar nan ba ne da ana gani a ce ai wannan yayi wannan. Ma'ana komai ya kana fara ne as the beginning, sannu a hankali kana moving, kana moving, kana moving, kana moving, haka kai wani mataki na ƙololuwa haka. Shi abin da yake indicating kenan, ko in ce abin da yake representing kenan. To sai dai kuma a nan farko akwai alaman buɗewa a jikin nan. So sai wannan ya to yayi haka, wannan sai ya to yayi haka. Farko alaman buɗewan nan da ka ga a gurin, shi ma alama ne na samun wani ƙalubale haka, ko wani ciwo, ko wani rashin lafiya dai haka. Especially a lokacin ƙuruciya ko lokacin yarantaka, za ka ga cewa akwai sanda ka yi ciwo sosai har sai kai da kamar ma ba za ka rayu ba. Wannan buɗewan da ka ga yayi a farko ɗin nan. So idan muka dawo bracelet line ɗinka, kana da C, B da kuma A. Wayannan kuma kowanne daga cikinsu yayi island, yayi chain kai, sorry, ma'ana yayi haka. In ka lura da kyau za ka ga yayi wannan alama. So gashi nan wannan ka ga yayi wannan alama, wanda kuma shi ma hakan yana nuna kuma duka kana da A, B, C and D. So a ma'anar na A yana magana a lokacin ƙuruciya, a sanda kake youth kenan, za ka kasance mutum mai isasshiyar lafiya, ba kasafai kake ciwo ba. Ma'anar A ɗin nan kenan. Shi kuma ma'anar B ɗin nan, shi kuma yana nuna cewa a lokacin da kake bayan ka wuce wannan lokacin ƙuruciya ɗin, let's assume a ce ka shigo a lokacin da ka zamto eh wannan mutum ne cikakke a shekaru, let's assume a ce 40 years. Shi kuma a lokacin za ka kasance kana da kuɗi ne. Shi a lokacin ne lokacin samun kuɗinka sosai, ka gane? C kuma shi kuma yana nuna cewa a wannan lokacin, a inda C ita take representing, za ka kasance mutumin kuma da yakan kasance ya tara assets, ma'ana ka cimma nasarar kuɗin ka samu a lokacin ka tara ne. To amma alamar chain ɗin nan kuma da ya fito fa, Shine zai nuna cewa samun wannan ɗin ba kasafai ba. Abin da ake nufi ba kasafai ba, za ka ɗan sha wuya kafin samu ɗin. Ita lafiyar za ta baka wahala, shi kuɗin zai baka wahala, shi kuma nasarar duka still za ka samu wahala kafin samun su. Kuma bayan haka, bayan wahala misali ma kafin samu, yana nuna cewa kana samu kana ɗan rasawa. Kamar misali yau ka samu kuɗi ko kuɗin sun zo, a wasu uzurka sun sa kuɗin ya tafi, a yanzu ga lafiyarka, a ka ɗan yi wani accident, a ka ɗan yi wani samu wani ɗan matsala, a ka ɗan samu rashin lafiya na wani lokaci, ka ɗan irin dai hakan nan. Ga shi nan a tattare da kai akwai, kuma kana ganin tabbas ko reality kana samu ɗin ka akwai ɗin, amma kuma sai ka ga kana fuskantar irin rashi ɗin a yanda kake so samu misali ba kake samu ba misali. So wannan shine abin da shi yake representing. Sai mu moving step forward. So wannan connection ɗin two wanda suka yi a tare, yin hakan da suka yi, su sun nuna cewa kasance mutum mai taurin kai, like irin in kai fushi kana taurin kai, irin mutanen da kuna da fushi. So kuka fushi kuma kuna taurin kai, kuma sai za ka kasance mutum mai irin raunin zuciya, kamar a ce tausayi haka. Za ka kasance kuma mutumin da yake da irin saurin yadda da mutane, kuna da irin saurin yadda haka, sai dai as time goes, irin yanayin rayuwa ko yanayin inda aka taso yakan sa ƙarancin yardan ku. So abin da yake indicating kenan. Kuma kasance irin mutanen da ba ka son raini, ko in ce za ka kasance mutumin da bai son raini. Za ka kasance kuma irin mutum mai zafin nama da kuzari. Sai kuma M line ne ta fita a hannunka, in aka haɗa da nan ɗin kenan, kaga ya ba da alaman M. To mutum mai alamar M mutum ne zaka same shi mai hikima da nazari da hangen nesa, mutum ne da ke cin nasara a rayuwa a lokacin da shekaru 40 suka cika shekarunsa. Like mutum mai M line yawanci yana samun nasara a lokacin da cika shekara 40, amma kafin lokacin in yayi aure, misali yayi aure a lokacin ba ƙuruciya, wasu nasarorin nashi za su fara bayyana masa, har haka zai ta tafiya har zuwa sanda ya kai 40 ɗin nan. Mutum mai M line mutum ne aka same shi yana da juriya da dagiya, mutum ne mai kaifin basira, mutum ne mai zurfin tunani, mutum ne da ke mai da hankali wajen yin abu da gasken gaske, kuma mutum ne wanda in zai abu zai ne da gaske da zuciya guda. Daɗin daɗa kuma mutum ne za ka same shi yana da irin za ka kasance kana da mai da hankali wajen cimma nasara abin da ka sa a gaba. So za ka dai fuskanci ƙalubale ta fage daban-daban a rayuwa, issues na family misali, issues na fagen nema, issues na tafiyar da rayuwa, duka ba wanda baka mutum mai M line baya samu. So sai dai tattali na da matuƙar tasiri a wajen masu M line. Bayan tattali, sai kuma irin fagen sana'a da yake da alaƙa da entrepreneurship. So ko da ka kasance kana aikin albashi, entrepreneurship na da kyau da kai. Entrepreneurship nau'in sana'a ko aikin da ya zamto kai kake juya kasuwanci ka da kanka, ko kake sarrafa abinka da kanka, ko dai wani business haka. Musamman kai a yanayin hannunka ma businesses za su yi maka kyau. Yana da alaƙa da irin harkokin estate haka, harkokin gida, harkokin gine-gine, misali harkan filaye ko harkan block haka, irin gidan block haka. So irin harkokin za su yi kyau da kai. Sai kuma harkan irin kamar misali a ce canjin kuɗi, juya kuɗi haka, ko irin harkan nan da ke alaƙa da internet haka. So waƴannan duk za su yi kyau da kai. So idan muka ci gaba da tafiya gaba, so bayan haka akwai wannan sun line na ma maganar shi da wannan line ɗin in suka fito duka da sun line da money line, su muna fassara su a matsayin millionaire sign. Millionaire sign shine zane da yake zamto cewa mutum zai samu wani kuɗi sosai haka a rayuwar shi, sai dai in duka ɓata suka yi daga baya. So still muka ɗauki brain line ɗinka, abin da na fahimta akwai wani zane da ya yi haka daga jikin brain line ɗinka. Wannan ya nuna cewa kasance mutum da is very dictative. Abin da yake representing kenan. So nan ba wani alama da za a yi wani bayani a kan shi don bai fito da alaman ba. Nan ya tafi straight, a tafiya straight ɗin da ya nuna cewa zama da mace ɗaya ko tasirin mace ɗaya ya fi tasirantuwa a tare da kai, ma'ana kai mijin mace ɗaya ne. So idan muka dawo gaba kaɗan, za muka moving forward, so a nan akwai wasu zanuka za ka same su a kwakwance. So family issues ne. So confirm za ka ɗan fuskanci irin wasu issues haka wanda ke alaƙa da gida. Wannan kuma family achievement ne wanda yake nuna cewa kyautata wa ‘yan uwa, dangi, iyaye, misali iyali, shi ma abu ne mai matuƙar tasiri a tare da kai. So a nan kuma family ɗinka ya ɗan buɗa, shi kuma ya nuna cewa ka ɗan yi fama da ɗawainiya, irin responsibilities haka. So idan muka dawo muka ƙara kallon a hannun, akwai duniyoyin da suka taso. Wannan ta tashi, tasowar da ta yi ƙarfin sha'awa take representing, irin mutum mai ƙarfin sha'awa, ka gane ya kawai a wuce gurin. Wannan cycle ɗin da na yi, za ka kasance mutumin da bai ɗaukar raini su ko kaɗan, za ka kasance mutumin da yake da irin Tsari wajen tafiyar da rayuwa, kuma duk abin da like baka welcome ɗin shi a rayuwanka ba, baka wani tolerating ɗinsa. So nan ma idan muka ɗauki nan, kaga su sun tattaso har ma ɗaya ya lotsa ɗaya ya taso, amma duka duniya ɗaya ce. Jupiter kenan, wanda take nuna cewa ka ji daɗin zamantakewa da iyali, akan kalle shi haka, kuma ka zamto mutumin da ake respecting ɗinsa, za a dinga girmama ka in your society ko a field ɗin, za a zamto cewa ana ganin girman ka sosai. So bayan haka kuma still a administration field zai yi kyau da kai, ko da aikin da kake, administration field abu ne mai matuƙar tasiri a tare da kai. So a wannan ma no need to use it. Sai mu dawo nan still bayan tattasowan gurin da na yi magana, shi wannan iyakacinsa sunlight ɗinka, shi abin da yake representing a fate line, sorry, zane da ke nuna cewa akwai cimma nasarar rayuwa fagen harkar nema, akwai samun nasara ko da ka shirya ko baka shirya ba dai sai ka shirya ita nasara. So idan muka moving gaba, duka wannan ma ba buƙata, no need wannan shi ma. So sai mu dawo kan hagu. Hagunka muka kalla, ita ma ta ba mu M line, wanda kamar da na faɗa, M line tana magana mutum mai hikima da juriya, dagiya, mutum mai nazari da hangen nesa. So still M line abubuwan da take magana dai suna dai da yawa haka, amma bisa yanayi na ɗabi'a ma za ka cewa mutum mai M line ka same shi mutum ne mai tsari, mutum ne mai confidence haka sosai wajen nema. So mutum ne aka same shi yana dagiya wajen neman na kansa, ko mutum ne aka same shi mai mai da hankali wajen yin abin da ya sa a gaba. Abin da M line take representing kenan. Still a hagunka kana da wannan multiple line ɗin, wanda bracket line ne, wanda su ma suna representing mutumin da zai samu nasara a rayuwa ta sanadiyyar kyautata al'umma ko ta sanadiyyar kyautata gida especially. So za ka kasance mutum mai shiga rai because of a yanayin yanda heartline ɗinka ta nuna kana da shiga rai. Still za ka kasance mutumin da kuma ke da irin raha, ka gane, irin mutum mai raha haka. So wannan shine. Still brain line ɗinka ya nuna cewa kasance mutum mai fahimta abu sosai clearly, in ana magana kafin ma a gama magana ko kafin irin a kai da gaci, ka fahimci inda maganan ya dosa, ko ka riga da ka capturing abin da kake so capturing. In muka dawo wannan haka zanen fate line ɗinka nan akwai island, shi ma island ɗin nan yana representing zaka ɗan fuskanci ƙalubale fagen nema. In fact, a inda na fi fahimta, lifeline ɗinka da fate line ɗinka su suka fi ba da problem a tattare da kai, which means fagen nema, like wajen very like irin financial stability, zaka ɗan fuskanci ƙalubale a gurin, sai kuma fagen rayuwa. Saboda ko a gun ma in ka kalli lifeline ɗinka, like it's not that thick. In ka lura yayi light daga nan, so daga saman nan ne sai yayi thick. So wanda haka yake nuna cewa ƙarfin rayuwanka ya fi tasiri a baya, ma'ana samun lafiya da tafiyar da rayuwa bisa lafiya ya fi tasiri a baya ne, a baya haka a shekaru ya fi tasiri akan irin shekarun da aka shiga gaba. So sai ka zamto kana motsa jiki sosai, ka zamto kana cin abubuwan da zai zamto suna inganta lafiya suna kuma gyara jiki. Wannan shine shawara. In muka dawo nan kuma still kamar yadda na faɗa, a can ta taso, a nan ma ya taso. Za ka kasance mutumin da yake da active courage, mutum mai self discipline, mutum mai confidence haka, kuma mutum mai tsarin abu. Kuma ka kasance mutum mai zafin nama, kuma ka kasance mutumin da zai tafiyar da rayuwa, zai tafiyar da shi da gasken gaske. Idan muka dawo kuma kan wannan zane na gaba, nan ma no need saboda ba result a nan. So wannan fate line ɗinka a karan kanshi muka ɗauke shi nan, kaga yayi tsayi. So akwai samun nasara fagen nema, akwai samu arzikin ma akwai, amma kuma kafin cimma nasarar samun ne a hanyoyin ne zaka ɗan fuskanci ƙalubalallika. To wannan shine abin da ya kamata ka nema jalabi. Lallai ka nemi jalabi sosai, ka nemi dafa'i da jalabi. Wannan shine shawaran da zan baka a nan gulɓin. To in muka dawo still a heartline ɗinka da lifeline ɗinka sun to a tare, brain line ɗinka, sorry, da lifeline ɗinka sun to a tare kamar yadda hagu ta nuna da haka dama ta nuna. Za ka kasance mutumin da yake da saurin yarda da mutane, za ka kasance mutum mai tausayi, za ka kasance mutumin da yake da zafin nama da kuzari, za ka kasance mutumin da kasuwancin import and export zai yi kyau da kai, kuma still za ka kasance mutumin da kake da saurin yadda. Kusan wannan saurin yardan da shi za a dinga cutar da kai. To a da ƙarshe dai in muka kalla yanayin hannun naka generally ba wasu much of zane ma a nan kwata-kwata, ma ba wani sakamako a nan kamar in ban manta ba. Yatsanka bai ba mu wani labari a kai ba.
Saboda duka yatsunka ba wanda ya ce ga wani abu a tattare da kai. Kuma yanayin haɗewansu sun haɗe ƙamƙam, za ka kasance dai kana da son dangi, son ‘yan uwa dai haka. So a nan ne dai yake nuna spaces inda yake nuna cewa kasance mutum mai kyauta ne. Ka gane? So ita kuma wannan tawadiyar Allah da take nan gurin, in muka kalli wajen, tana da alaƙa da Neptune ne, tsakanin moon, duniyar moon da Rehul, a kuma tana da kusanci da lifeline ɗinka. Amma sai dai gurin a kusan Neptune za a kalle shi. So sai dai ita kuma dama mole idan ta fito a guri, yawanci tana magana abu mara daɗi ne majority a rayuwa. Sai dai kuma inda ta fito maka wajen wannan duniyar Neptune ɗin, tana representing abin da ba za a kalle shi mai muni ba in aka kalle shi a fassarar hannu. A fassarar hannu misali, za a kalli mole ɗin a matsayin irin mole ce take magana akan Neptune, tunda yana wajen wannan zai zama tana magana akan mutum da zai iya fuskantar some issues a fagen irin tafiye-tafiye ko harkar tafiye-tafiye, ko in ka kasance mai yawan tafiye-tafiye. Duk da dai in fact a rayuwar naka kai in generally akwai tafiye-tafiye a tattare da kai. Zuwa wani gari, wani yanki, wata ƙasa, duk hakan sai ya faru tare da kai. Za ka ɗan yi wasu ƙasashe, to amma in ka kasance mai irin business na tafiye-tafiye, to nan ne kuma sai ka samu issue ko problem haka. So wannan shine abin da suke bayyana, ko in ce karatun da yake tattare da kai a dangane da tafin hannunka. Tambaya ko ƙarin bayani, sai na ji daga gare ka privately. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.